Allah sallallahu alaihi wa sallama jaje da abin da ya samu ɗansa, wanda za ka ga al'umma suna ganin cewa kamar wannan ranar ranar cika ciki ce ko ranar farin ciki wadda an za su yi an yi annabi kaza a ranar, an yi annabi kaza, kuma duk suna yin haka ne don su dishe wannan abin, don mutane kar su gane cewa abin da aka yi wa ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
To malam, wani irin kira, Malam Mustapha, wani irin kira za ka yi da shauran aƙidu wanda ba ra'ayin ku ɗaya da su ba akan wannan abu da aka yi Imam Hussein a Karbala?
To shi dai kira na shine duk wata za ka ga duk wata saura in dai tana son ta samu ci gaba ko kuma ta samu abin da take so, to sai ta yi koyi da irin wannan abin da Imam Hussein. Yanzu muka ɗauki Nelson Mandela, kowa ya san ba musulmi bane, amma ya ɗauki ya ce zai yi amfani ne da irin sadaukarwa ta Imam Hussein, saboda ya san cewa duk wanda ya tsaya, saboda shi adalci musulmi na so, wanda ba musulmi na so ba, zalunci kuwa wanda ba musulmi ba baya so, wanda yake musulmi baya so. To dan haka kamar irin su Mahatma Gandhi, duk kowa ya san ba musulmi bane, amma sun yi koyi da shi wannan Imam Hussein dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan haka to kaga a ce sauran aƙidoji su ga ba zai wannan abin bai yi ba, kaga wannan lalle sun tauye kansu ne, saboda Imam Hussein na kowa ne, saboda ya fito ne dan ya yaƙi zalunci ya tabbatar da adalci.
Masha Allah. To wani irin kira?